Muna buƙatar a zo mana da abubuwa na zamani. Na biyu, masana'antu. Ba a zo a kwashi 'yan siyasa a taimaka musu ƙofa ana ba su kuɗi ba, suna canyewa gaban za suna sa riga. A buɗe wurin koyon kasuwanci, wurin koyon sana'a, wanda ka yi siyasar amma can za ka je ka dogara, ka je ka zauna kana wata sana'ar da in ka gama kai ma za ka zama mai gidanka ka yawo. Ko da gwamnati ta wuce kai an kafa ka, ba ba kuɗi ka canye gaban za ba, kamar yadda gwamnatin ta shuɗe aƙallan ta yi SA sama da dubu kaza a jihar Zamfara. Wanda yake a ce amma SA ana ɗauka kuɗi ana ba kana ci kawai kana abin da ka dama ka sa babbar riga. Wannan ba daidai ba ne, almubazzaranci dukiyar jiha.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Me wani saƙo ne kake ɗauke da shi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko, ba saƙo ba ne kaɗai da taya ta gwamnatin jihar Zamfara murna bisa ga nasarar lashe zaɓen da ta yi na wannan shekara, da kuma ainihin godiya ga mutanen da muka yi monitoring don samar da canji a jihar Zamfara. Kasancewar mu na mu ba 'yan siyasa ba ne, ƙungiya ce mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma muna monitoring ɗin al'umma tsakanin al'umma da ita gwamnatin kancokan. Na farko, muna godiya ga musamman 'yan gudun hijira na jihar Zamfara bisa ga yadda sun ka shigo sun kai siyasa ta lumana kuma ta mutunci. Da kuma ainihin mutanen jihar Zamfara irin da sun kai siyasa ta 'yanci, ta sanin kai, ta sanin ya kamata. Kasancewar siyasa bana ba siyasa ce an kai ta fati ba, siyasa ce an kai ta ɗan takara, wanda mutanen jihar Zamfara ba su taɓa zaɓen PDP ba a jihar Zamfara. Amma bana sun zaɓi PDP musamman saboda ɗan takarar PDP ne. Muna mai kyakkyawan zato, muna mai kyakkyawan manufa. Saƙon da muke so mu isar ga gwamnatin jihar Zamfara na al'umma, kasancewar mu muna intermediate tsakanin talakawa da ita gwamnati. Ba ma talaka ko ba ce saƙon talakawa ba kaɗai, da ɗaiɗaikun ƙungiyoyi na jihar Zamfara masu zaman kansu, kaɗan daga cikinsu ko kuma ce mafi yawa daga cikinsu, muna mai ita gwamnatin jihar Zamfara fata alheri da kuma kyakkyawan zato da kyakkyawan manufa. Kana muna kira ga su mutanen jihar Zamfara su sa ihlasi, su sa addu'o'i na musamman wajen ganin ɗora ita gwamnati. Kada a je ana gutsuri tsoma, ana faɗin kalamai marasa daɗi ga ita gwamnatin don mu samu canjin gwamnatin mai ɗorewa. Wanda yake abin da muke kira ga ita gwamnatin jihar Zamfara, muna so ta saurari ƙorafe-ƙorafen talakawa. Duk da alhamdulillahi jiya na ji mai girma gwamna da zuwa da kai a Bijin FM ana kira kai tsaye, mutane suna waɗin ƙorafinsu. To mu a madadin talakawan wanda ba samu isa ba, ba samu kira ba, ba samu sanar da saƙonsu ga gwamnatin ba, muna magana on behalf of wayannan mutane. Saboda aikin mu yanzu, matsayin mu na ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara, mu zama intermediate, muna isar da saƙon talaka gwamnati, kasancewa gwamnatin dama ta al'umma ce. Kamar da muka ga cewa mai girma Dr. Dauda Lawal Dare mutum ne gogagge kuma wanda ya shiga ƙasashe daban-daban. Ya san abin da aka ce ma ƙungiya, ya san abin da aka ce ma al'umma, ya san abin da aka isa magana isar da saƙon al'umma. Muna kira gare shi ya buɗe wasu kafofi ko wasu ƙohohi inda talakawa za su riƙa isar da saƙon al'umma kai tsaye. Wannan shi ne. Na biyu, ina kira ga ita gwamnatin jihar Zamfara. Zamfara kowa ya san cewa jaririyar jiha ce mun ka samu tun daga mai girma gwamnanmu na farko na mulkin soja, Jibrin Bala Yakubu, wanda shi ya mulki na farko mulkin soja. Bayan haka an ka zo ga mai girma Sanata Ahmad Sani Liman Bakura, limamin canji, wanda shi ne ya riƙa jihar Zamfara hawan gwamnati na farko, kuma ya ba da gudunmawa, kuma ya taka rawa, kuma ya abin a zuwa gani. Mu garzaya zuwa ga ainihin gwamnanmu na biyu, shi ne Mahmudu Aliyu Shinkafi, an yi haka nan dai. Kana an ka garzaya zuwa ga ainihin gwamnatinmu ta uku, shi ne mai girma Abdulaziz Yari.
Wanda dukansu da shi mai girma Abdulaziz Yari da mai girma Sanata Yariman Bakura, kowa ya shekara takwas takwas. An ka zo ga ainihin ita wannan gwamnati, ita ta gwamnati Abdulaziz Yari, ita ma ta taka rawar gani, ta yi abun a zo a gani, saboda an yi tituna, an yi abubuwa wanda har gobe talaka na alfahari da su, ba a wace kuɗaɗen mutane a banza ba, ba yi abun da bai dace ba. Kana an ka sake dawo yanzu ga ita gwamnatin mai girma Matawallen Maradun, wajen ƙasar Hausa, kuma an ɗan taɓa ita kanta. So bisa ga haka muna kira ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, ya ji, ya ji, ya gani, shine ake cewa gani ga wane ya isa tsoron Allah. Ya ji abin da ake faɗi lokacin da ya zo yana kamfen, an faɗi cewa duniya ta yi cewa bai taɓa riƙa muƙami ko na kansila ba, kuma gaskiya ne. Kana ana ganin cewa bai da taron mutane masu ƙarfi ko masana shari'a, masana siyasa ko 'yan siyasa. Amma Allah da ƙarfin ikonsa sai ya ce kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atin kasiratin biiznillah Allahumma sabirin. Gaskiya ne, wata jama'a kaɗan walakantatta da ganin idon mutane ta rinjaya mai yawa ba da komi ba illa biiznillah, sai dai da Allah. Allah ya bashi gwamnatin ga zaɓaɓɓa, wanda yake gwamnatin PDP ba taɓa zaɓen ta ba. Amma Dr. Dauda Lawal Dare zaɓe ne an kai. To muna kira ga gwamnan jihar Zamfara, zaɓaɓɓen gwamna, bisa ga kyakkyawan zaton nan da an kai mai da kyakkyawan manufa da ake ganin cewa insha Allahu zai kwatanta adalci, shi yasa an ka zaɓe shi. Akwai abubuwa kusan guda biyar wanda Zamfara ke buƙata. Na farko, jihar mu jaririyar jiha ce, muna buƙatar postponing, a buɗe mana jihar mu. Na farko, a buɗe garin, garin ya bunƙasa. Na biyu, mu samar da tituna ingantattu. Kadiba an ka je ko da Zaria dai da local government suna da flyover, Kaduna, Sokoto, ga sunan dai, Zamfara ba da flyover ko guda. Muna buƙatar a zo mana da abubuwa na zamani. Na biyu, masana'antu. Ba a zo a kwashi 'yan siyasa a taimaka musu ofa ana ba su kuɗi ba, suna canyewa gaban za suna sa fari da. A buɗe wurin koyon kasuwanci, wurin koyon sana'a, wanda ka yi siyasa amma can za ka je ka dogara, ka je ka zauna kana wata sana'a da in ka gama kai ma za ka zama mai gidanka ka yawo. Ko da gwamnati ta wuce kai an kafa ka, ba ba kuɗi ka ce gaban za ba, kamar yadda gwamnatin ta shuɗe aƙallan ta yi SA sama da dubu kaza a jihar Zamfara. Wanda yake a ce amma SA ana ɗauka kuɗi ana ba kana ci kawai kana abin da ka dama ka sa babbar riga. Wannan ba daidai ba ne, almubazzaranci dukiyar jiha ko ce dukiyar ƙasa. Wannan muna kira gwamnatin jihar Zamfara da a zo a samar da asibitota ingantattu. Idan ka diba jihar Zamfara, rashin lahiyar da bata kai ta kasa a ce Sokoto ko Zaria, saboda ba mu da kayan aiki, a samu da kayan aiki. Idan an ka tashi kuma muna so a inganta ilimi a jihar Zamfara, a ce ilimi ya bunƙasa a jihar Zamfara. Wannan muna buƙata ga gwamnatin jihar Zamfara ta ba ma mutanen jihar Zamfara gudunmuwa da wannan. Akwai ko maganar tsaro, shi babba wata adari mutane. A samar da tsaro, a inganta tsaro, wanda yake insha Allah in ai abin da kyakkyawan manufa za a samu biyan buƙata kuma za a cimma burin talaka yake buƙata. Muna buƙatar 'yan gudun hijirarmu da ke cikin gari Cirmis. Idan ka zagaya ko zaune yake shago, za ga mata aure da kwanon bara a jihar Zamfara, za ga budurwa da kwanon bara a jihar Zamfara, za ga 'yan karamar da kwanon bara a jihar Zamfara. Wanda wannan abu ya taɓa tunaninmu, wanda bara da watan azumi sai da mun ka ɗauki kwana 20 mun ka zagaya, mun ka nemi taimako ga mutanen jihar Zamfara, mun ka ba ma 'yan gudun hijira saboda 4,000, sama da 4,000 tallafi a hilin jirgi. Mun yi abun live, wanda akwai bidiyon aikin da mun kai, muna iya nuna mutane a jihar Zamfara su ga aikin da muka yi ma 'yan gudun hijira a jihar Zamfara a ƙungiyance. Wannan shine kiran da muka yi gwamnati, a dawo a ba mutane gudunmuwa kamar yadda suke buƙata, saboda shine a gudu tare a tsira tare. Idan an ka samu wannan, za ka ga gwamnan jihar Zamfara shekara mai zuwa, yau an fara ƙidaya kwanaki, an rantsar da gwamnan shekaran jiya, an fara ƙidaya kwanaki, za a ga kamar gobe an ce shekara guda, kamar gobe an ce shekara 2, sai a ga abun ya zo ya wuce, ba a yi ma mutane abun a zo a gani ba. To ba mu fata haka ne in Allah ya yarda. Za mu ci gaba da ba da shawara da jawo hankalin gwamnati da ba da monitoring ɗin mutane, a zo a fahimci manufofin gwamnati. Gwamnati za ta fahimci manufofin al'umma. Da ya sai ga an zauna lahiya shekara 4 mai zuwa, ko kuma in ce shekara 3, ina tabbata ma idan gwamnati ya haka ba sai ta yi ta kamfen ba.
Mutane za su yi mata campaign da kansu in Allah ya yarda. Kana mukaman gwamnatin za a bawa, a fadibi mutanen kirki, a dibi mutane sun ka dace, wanda suna kula da ƙorafe-ƙorafen mutane, za su yi aikin dan al'umma, a ba su wannan mukamai. Haka muke buƙata in Allah ya yarda. Gwamna da kai ne ya shiga rediyo, ana shirin zuwa da kai, ya faɗi abin dama su ne muke so mu faɗi mu jawo hankali. Mun ji daɗi sosai. Kuma muna ma gwamnati na fatan alheri da fatan nasara da kuma Allah shi kare shi da sharrin duk wani mai sharri. Illa dai supervision ake buƙata. In an ce a yi aiki, ya ce wani ta kai aiki, ba supervision, ina ganin bai yi ba. Kana a sa aiki na al'umma, a sa ɗan siyasa ya bi aiki, ni ina ganin bai dace ba. A zakalo ƙungiyoyi masu zaman kansu, ban ce mu ba, akwai su barkatai a jihar Zamfara. In an sa yi aiki, dama wayannan ƙungiyoyi suna yi da gwamnati da babu gwamnati, ba 'yan siyasa ba ne. Amma ba ɗan siyasa aiki, a ce ɗan siyasa ya bi, ina aiki? Babu aiki. Kana ɗan siyasa ba zai taya isar da ƙorafin talaka ne ba, sai dai abin da ya shahe shi. Ƙungiyoyi masu zaman kansu dama zaman al'umma suke yi, suna isar da saƙon al'umma ko da gwamnati ko ba gwamnati. Ina buƙatar wannan, ina jawo hankalin gwamnati akan wannan. Akwai maganar su 'yan siyasa su kansu, bayan an rantsar da gwamnati, maganar su je su ta billboard billboard, ina ganin ba daidai ba ne. An gama siyasa yanzu, a aje maganar billboard don gwamna ya sani ko don gwamna ya gani ko don gwamna ya ji ne, aje wannan, a taya ma gwamnan aiki. Akwai 'yan gudun hijira, in za a kashe kuɗin wurin billboard, ka je ka ba 'yan gudun hijira yankin ka. Kowa ya koma yanki ne, mutane yanki ne aiki. Ka gani? Ba mutane su taro babban birnin jiha wasu tare gindin gwamna. Kowa fatan ciye kai mi za a bashi, mukamin mi za a bashi, ya sa aljihu, bai ya taimakon ko da makwabci ne, ko direban gida ne ba gani ya canza riga. Mun san su. Gwamna ya kula da irin wannan mutane wanda za su kawo mai ci gaba, su abin ke buƙata, ba 'yan wasan su ba, ba a ɗauki mukami a ba min jagala ba.
Shama, a ƙarshe wani kira za ka ga ainihin su mabiya?
Mabiya, kiran da muke da su, su ji tsoron Allah. Su sani in kai ne yau ba kai ba ne gobe. Kana Allah subhanahu wataala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula. Yace ya ku masu imani, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzo. Yin da'a ga Allah shi da bin abin da Allah ke buƙata. Kana Allah subhanahu wataala na faɗa musu cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasulihi. Idan muna jaya kan wasu al'amura, mu mai da al'amarin mu ga Allah da manzo ne. Zalika khairun, wannan shi ya zama alheri, wa ahsanu tawila, idan dai ƙarshen ƙwarai muke buƙata. Idan mutum yana da rayuwa, ƙarshe ne misali ya kusa tafiya lahira sai makance, ni na ganin ba ƙarshen ƙwarai. Ko kuma yana ta ya samu paralyze, kaga ba ƙarshen ƙwarai. Ko kuma a ce namiji gaba gare ya mutu, kaga ba ƙarshen ƙwarai. Ina kira ga mabiyan gwamnati su sa jin tsoron Allah, su isar da saƙon gwamnati, saƙon al'umma gwamnati. Ba wai kai ka ji abu ba, in ɓacin gwamna an kai sai ka ruga ka faɗa mai. Amma a gwamna ana buƙatar ruwan sha, ana kamar yadda mun kai kwanan baya lokacin gwamnatin Abdulaziz Yari. Mun ka diba jihar Zamfara, muka ga ba fire service, fire service guda ta rage. Mun ka ruga fire service, mun ka ɗauko hoton su, mun ka kira, mun ka faɗa mu gwamna Abdulaziz Yari, da yake mai ji ne, nan take sai motoci barkatai ya zuba. Yanzu motocin sun mutu. Ko da mai daraja gwamna ya wuce Matawalle ba ƙara mota ko guda ba. Motocin suna nan sun mutu. Kuma su ne taimakon gaggawa, fire service. Akwai water board, mun shiga water board, mun yi kira gwamnati kusan miliyan 100 da wani abu an ka basu. Aka gyara gidan ruwa. So ko yanzu muna kira ga ita gwamnatin jihar Zamfara a kula da fire service, a kula da water board. Suna buƙata, wannan ministry guda biyu suna buƙatar kula ta musamman.